Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyyina wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, yau gani da babban malamin Dr. Indabawa a nan gidansa na kawo ziyara. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma kalla ina cikin farin ciki murna da haɗuwa da ku.
Muke da farin ciki a yadda aka ziyarce mu.
Kuma idan na haɗu da masha Allah manyan malumai, nikan nema abin nasiha ko da na minti 1 zuwa 2 haka.
Allah.
Ni da yan uwa masu sauraron gaba ɗaya.
Masha Allah. To da yake wato an ce malamai kuma mu ɗalibai ne ai. To amma shi ita nasiha wato ai juna ma ana yi wa ɗalibai su yi wa 'yan uwansu ɗalibai, malamai su yi wa 'yan uwansu malamai.
Akramakallah. Na. Na. Na.
Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. To wasiya ko nasiha da zan yi wa kaina da kai da sauran 'yan uwa musulmi ita ce nasihar da Ubangiji Maɗaukakin sarki ya yi mana yau waɗanda ma suke kafin mu.
Na. Na.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad wasayna alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ku ji tsoron Allah. Mun yi wasiya gare ku da waɗanda suke kafin ku shine ku ji tsoron Allah. Domin shi tsoron Allah shine ginshikin kowane irin abu. Duk abin da mutum zai yi, in akwai takwa a tare da shi, to sai zama wannan abin ya yi shi yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Domin kamar yadda malamai suka fassara a cikin Ali bin Abi Talib ya ce al-khawfu min al-jalil, shine mutum ya ji tsoron Ubangiji da haɗuwarsa da shi da dokokinsa da ƙa'idodin da ya saka da umarnin da haninsa. Sannan kuma wal isti'dad li yawmin rahil, mutum kuma ya yi tanadi don tafiyarsa, saboda tafiya dole ne sai an tafi, ko mutum yana so ko baya so, ko ya sa rana ko bai sa rana ba, sai ya tafi. Maganin wannan tafiyan shine kai mata tanadi. Duk ran da aka ce ga shi za mu yi wata tafiya zuwa waje kaza, kaga mu a duniyance sai mu ta tanadin yadda za mu yi tafiya, musamman ce wannan tafiyan fa hanya ce mai haɗari, mai wahala, mai to sai mutum ya tanadi abubuwa da za su magance masa waɗannan haɗarin. To shine abin da yana daga cikin taqwa, ya zama isti'dad li yawmir rahil wal amalu bit tanzil, ko mutum ya yi aiki da abin da Allah ya saukar. Ya zama abin da Allah ya saukar, cikin abin da Allah ya saukar, ya yi wallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. So ya zama mahangan mutum me zai yi, me zai aiwatar, me zai ko me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abdullahi dan Umar yana cewa da raƙuminsa zai bata to sai tafi Qur'ani ya ga yaya zai nemo shi.
Allahu akbar.
Sai aka ce a to yanzu mutum ya tafi neman Qur'ani, raƙuminsa a cikin Qur'ani ina zai gan shi? Ce za ka kana cikin karatu za ka ga Allah ta'ala ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu.
Allahu akbar.
Ku je ku yi ta aiki, ce Qur'ani komai ya ƙunshi. Wani malami yana wa'azi ya faɗi irin wannan, wani ce masa tambaya irin su'al ta'jiz, shine tambayar da za a wato gajiyar da mutum. Sai ce malam ka ce komai a cikin akwai a cikin Qur'ani, ce to shi dama beka ne yana yin bread. Sai ce ina mutum zai koyi bread, in yana so ya koyi bread ina zai koya? Ya ce akwai.
Eh, na'am.
Ya ce ina ne gurin? Ya ce fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun.
In kuntum la ta'lamun.
Je ka samu masu biredi waɗanda suka ƙware ka tambaye su ka ce ya ake yin biredi, za su gaya maka.
Eh, ka tambaye su.
Allah ya nuna maka. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da yake na gaskiya.
Amin, amin, amin.
Kuma ƴan uwan musulmi duk inda suke a duniya muna gaishe su, muna jin su kuma a cikin zuciyarmu.
Na'am. Alhamdulillah, mu aka makalla muna ƙaunar ku don Allah wallahi.
Masha to muna son ku kuma dan Allah, Allah ta'ala kuma ya so mu gaba ɗaya kamar yadda muke son juna insha Allah.
Amin summa amin, amin, amin summa. To ina godiya akramakallah.
Jazakumullahu khairan. Mun gode sosai, masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.